Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. Jikin Sadiq ya sanyi da kallon da Inna take masa. Wani irin kallo take ƙare musu tun daga sama har ƙasa. Mother ta ce, "Auta, ina kuka tafi haka? Tun wajen 10 na safe rabonku da gida. Ba irin kiran wayar da ba a yi muku ba, amma ba kwa ɗauka. Ina kuka shiga ne?" Tsuke fuska Sadiq ya ce, "Mun shirya fati ne da abokaina 'yan makarantarmu, shine muka je da Kairat." Usman ya ce, "Amma ai sai ka sanar da cewa za ku yi hakan, duk da ka ɗaga mana hankali kun sa mutane a cikin damuwa." Kairat ta yi tsit tana rarraba idanu. Sadiq kam ƙara haɗe rai ya yi, ya fara takawa zai nufi sashinsa. "Kai, zo nan," Inna ta kira shi cikin ba da umarni. Dan tsayawa ya yi jim, sai kuma ya juyo ya tako inda suke tsaye ya tsaya. Inna ta kalli Kairat, ta kalli Sadiq, sannan ta kalli inda Mother ke tsaye ta ce, "Yanzu ke Hauwa, tsakaninki da Allah, laifin da yaran nan suka yi ba su isa hukunci mai tsauri ba? Kalli shigar jikinsu, kalli jikin wannan yarinyar da ta fi shi cikin maza. Tun safe ba sa cikin gidan nan har ƙarfe 10 na dare sannan suka dawo. Maimakon ku tsananta bincikar su, ku san matakan da za ku ɗauka, kawai iya abin da za ku ce musu kenan. Kalli wandon jikinsa kamar mahaukaci, duk yayi yage kamar wanda ya zare. Kalli uwar sumar da ke kansa kamar ɗan daudu. Ita wannan yarinya kalli suturar da take jikinta. Wannan wani irin riƙo kuke yi wa yaranku? ‘Ya'yanku fa sai Allah ya tambaye ku akan rainon da ya baku. Suna shekarunsu ne na ruɗin ƙuruciya, komai zai iya faruwa da su, amma har su je su yi shiri, su shirya abu, su gabatar da shi, amma ku ba ku sani ba, sannan kuma ba za ku sanya idanu a kai ba. Wannan wace irin rayuwa ce? A tunaninku wannan wayewa ce? Babu sa ido akan yaranku. Kun bar su su yi abin da suke so da sunan wayewa. Wallahi idan ba ku kiyayi kanku kun kula da tarbiyyar yaranku ba, wata rana za ku ga abin da ba kwa son gani." Cike da ƙosawa Mother ta ce, "Allah ya kiyaye ya tsare, don Allah ki ma daina wannan maganar, kar ki musu baki. Yara idan ba a bar su sun huta ba, ya za a yi da su? A kiyasi shi ma yawan takura yana lalata yara. Kuma na ga yaran nan sun saba da rayuwa da Turawa ne. In Allah ya yarda babu abin da zai faru. Yawan yi musu faɗa ma raini yake kawowa. Kuma fati a tsakaninsu yara ba yanzu suka fara ba, kuma babu abin da ya taɓa faruwa. Sun yi ne kawai don taya ɗan uwansu murnar auren da zai yi." Inna ta jinjina kai ta ce, "Ba shakka, ‘ya'yan Turawa ko? Shikenan, Allah ya taimaki Turawa, Allah ya shirya." Tana gama faɗin haka ta juya ta koma cikin gida. Shi kam Sadiq kamar ya fashe saboda yadda ya kumbura, baki yana wani irin huci. Mother ta ce, "Kaga abin da ka janyo min ko? Na gaya maka tun da Allah ya sa tsohuwan nan ta tare a gidan nan, ka yi komai a hankali. Idan ba haka ba ido za ta saka mana komai ta gani ta yi ta masifa." Usman ya ce, "Mother, dan Allah duk ku yi haƙuri, dan Allah komai ya wuce, kar ki kuma yin wani laifin. Kuma dan Allah idan ta ɗau zafi ki daina tanka mata, hakan yana tunzura ta. Yanzu dai duk ku yi haƙuri, magana ta wuce." Sadiq bai ce komai ba, ya wuce ɓangaren su. Kairat ma ta shiga cikin gida tana sunkuyar da kai kamar munafuka. Mother kuwa tana zuwa ɗakinta cikin ‘yan uwanta ta hau masifa, tana mitar wai Inna tana jawa ‘ya'yansu masifa, tana musu baki. Ita Allah Allah take ayi bikin nan ta bar mata gida ta bi ta ishe ta baki ɗaya. Suka haɗu suka dinga yi da Inna suna zaginta. Ita kam Inna tunda ta koma ɗaki da suke ta yi shiru tana tunanin al'amarin Sadiq na ba ta tsoro da mamaki. Tabbas idan aka ci gaba da tafiya a haka da wannan sakacin ko sakarcin na uwarsa, tabbas yaron zai lalace, don ta lura halayyarsa daban da ta sauran yayyansa. Tarbiyyar Sadiq na buƙatar jajircewa da kuma sanya ido a kai, saboda kansa yana rawa fiye da na yaran da suke irin shekarunsa. Sadiq kuwa ga baki ɗaya ransa ɓace yake, Allah Allah yake yi a gama bikin nan wannan tsohuwar ta bar musu gida. Ya rasa me ya tare mata take masa wannan abubuwan, ba damar ya motsa sai ta haushi da masifa. Haka yana kumbura kumburan baki ya wanka ya kwanta, amma bacci ya ƙi zuwa masa. Can kuma sai fatin da suka yi suka dinga dawowa a tsakiyar kansa, take surorin 'yan matan nan suka dinga kai komo a tsakiyar kansa.
Ƙoƙarin banzatar da tunanin ya yi, amma ya faskara, zuciyarsa ta dinga raya masa ci gaba da kallon series film ɗin nan da ya fara kallo, amma wata zuciya ta shiga gargaɗinsa. Series ɗin yana ƙayatar da shi, amma kusan kaso 40 na fim ɗin yana bayyanar da very hot romance ne tsakanin masoya. Rintsa idanunsa yi, amma sai ya dinga ganin Farhan a idanunsa da wannan kyakkyawan murmushin nata. A hankali ya furta, "Oh my God." Ya ɗauko wayarsa ya dinga kallon lambar da ta kira shi da ita, sai kuma ya kalli agogo ya ga kusan 11 na dare. Jiki a sanye ya ajiye wayar ya nemi guri ya kwanta da tunani barkatai cikin ransa. A haka bacci ya awon gaba da shi. Washe gari Alhaji Abdullahi ya dawo daga tafiyar da ya yi, wanda ya kasance ranar fara bikin ɗansa Usmanci. Da yamma ya shigo gaida Inna, lokacin kusan duk jama'ar gidan sun yoye sun tafi gurin biki, cike da girmamawa suke hira shi da mahaifiyarsa. Can Inna ta nisanta ta kalli ɗan nata ta ce, "Abdullahi." Wani bambara kwai ya ji, dan Inna bata saba kiransa kai tsaye da sunansa haka ba, sai idan tana da wata muhimmiyar magana. Hakan ya sa shi ya tattara nutsuwarsa da hankalinsa a kanta, yana sauraron me za ta ce. Cike da damuwa ta ce, "Kamar yadda ka sani, ni mace ce mai son haihuwa, Allah ya bani haihuwa. Sai dai duk sun koma ga Allah, kai ne ɗa na huɗu, bayan ka na hayayyafa amma duk ba su rayu ba. Ɗan uwanka Abubakar ya taso ina murna Allah ya bar min shi, sai bayan ya yi aure ya haifi wannan yarinyar, Allah ya karɓi abinsa." Mamaki maimaita wannan tarihi da ta ɗauko yake yi, wanda duk wannan abin da take faɗa ya riga ya san da shi. Ta ci gaba da cewa, "Ni mace ce mai son iyalina fiye da tunani, duk da irin son da nake maka, Allah ya ɗaga ka, ka yi aure, ka dawo birni da zama. Sai dai ƙawazucina akan ‘ya'ya ya ragu tun bayan da kai aure. Na san dama namiji wata rana mijin wata ne shi. Mace ce duk inda take hankalinta yana kan mahaifiyarta. Na ɗora rai akan jikokina saboda ganin su ma duk tsatsona ne. Na ƙwallafa rai a kansu, sai dai shi ma sai na fuskanci matarka ba ta buƙatar haka. Ba ta son ‘ya'yanka su zirabi ƙauyawa saboda jahilai. Sai na mai da hankalina kan Abubakar, ba don zuciyata ta daina ƙaunarka ko kuma son ‘ya'yanka ba. Sai dai ba na son shiga cikin lamarin iyalanka saboda gudun matsala da zubewar mutunci. Ashe Habu ma ba mai tsawon rayuwa ba ne. Bayan ya yi aure an haifi wannan ‘yar, matar ta zo sake wata haihuwar, Allah ya karɓe ta. Bayan rasuwarta na yi fama da shi ya aure amma bai yi ba, har shi ma ya yi hatsari ta hanyar dawowa daga gidanka zuwa ƙauye, shi ma Allah ya karɓi abinsa. Na san za ka yi mamakin sake maimaita maka abin da ka riga da ka san shi kuma ya daɗe da wucewa. Ban yi haka don komai ba sai don sake jaddada maka irin so da ƙaunar da nake maka da 'ya'yanka. Saboda dukkan nunku tsatsona ne ku. Ba zan so in ga wani mummunan abu ya samu zuriyata ba. Ja da baya da na yi na zira maka idanu kai da iyalanka ba yana nufin na sallama ku ga duniya ba ne ba. Ka sani na sani ni mace ce mai zafi, kuma da haka ne tarbiyyar ku ga baki ɗayanku. Ba dan na dage da addu'a da jajircewa ba, da baka taso a haka yanda kake a yanzu ba, har wani ya sha'awar aura maka ɗiyarsa ba. Abdullahi, kai da yaranka ba Turawa ba ne ba. ‘Ya'yanka da kai Hausa Fulani ne masu kamala da tarbiyya. Dan ka yi boko ko kun ziyarci ƙasashen Turawa ba shi yake nufin zai canja tarihinku ba ne. Bari in fito maka a mutum, yaranka ba su da tarbiyya, Abdullahi. Da sauri Abdullahi ya ɗago kai ya kalli Inna ya ce, "Ina ba su da tarbiyya kuma?" Cikin ƙwarin gwiwa da nuna isa Inna ta ce, "Ƙwarai kuwa, ‘ya'yanka ba su da tarbiyya, musamman mai sunan ƙarami ɗan autanka. Allah ya sani ina ƙaunar yaranka fiye da yadda nake son ka. Ka san yadda nake son jikokina duk da ba su zuwa inda nake, amma hakan ba zai hana ni faɗin gaskiyar da take a bayyana ba. Abdullahi, ka sanya idanu akan tarbiyyar yaranka, kuɗi ba hauka ba ne ba. Kafin kai an yi dubunka arziki kuma sun shuɗe, babu su a duniyar nan a halin da muke a yanzu. Idan takama arziki kake, yau ina ɗan ƙaruna? Yana daga cikin sadaka mai gudana bayan ran bawa ya haifi ɗa nagari da zai dinga aikata alkhairi a bayan ransa. Kana tunanin wannan? Ko kuma neman kuɗi kawai ka saka a gabanka? Yau kana Abuja, gobe kana gurin wancan gwamnan, jibi kana wajen wancan ministan, gata kana waccan ƙasar. Ka bar mace da tarbiyyar gidanka, matar da ita kanta tana buƙatar a yi mata tarbiyyar. Wannan ganganci ne.
Haihuwa da damuna. Ba ina kushe maka iyali ba ne ko ƙoƙarin haddasa maka husuma a cikin gidanka ba. Bulaliya nake maka. Naga shekaran jiya, na gajiya, gashi ana damawa da mu a yau. Ko kai da kai boko ka zaga duniya ba za ka gaya min sanin menene duniya ba da kuma zamantakewa ba. Bar gani na ba gidajiya ba fulatanar ƙauye, shekarun da na yi a duniya nan gaba, shekarun da na yi a duniya na ga abubuwa da dama, kuma ina iya fahimtar abubuwa da dama idan na kalle su. Don haka ka kula da iyalinka, ka sanya ido a kansu sosai, ka kula da tarbiyyar 'ya'yanka, ka bar su ingantacciyar tarbiyya da kyakkyawar rayuwa mafi kyawu wadda ko bayan ranka duniya za ta yi alfahari da abin da ka haifa, kai ma kuma za ka ci ribar hakan ko da a ce kana kwance a cikin kabarinka ne. 'Ya'yanka da suke rayuwa sakaka ba su san ciwon kansu ba, aƙalla ka miƙe ko da sau ɗaya ne ka nuna musu kuskurensu, kai uba ne, na tabbata za su saurare ka. Tunda ina ta fara faɗan nan ya sunkuyar da kai bai ce ufan ba, sai da ta kammala ya ja nauyar ajiyar zuciya ya ce, insha Allah ina za a kiyaye, ina in Allah ya yarda zan kula kamar yadda kika buƙata. Ina ta ce to Allah ya wuce mana gaba, kare dukkan zuri'a daga dukkan sharri. Ya ce amin ya Allah ina, na gode sosai. Har ya miƙe zai fita, ta ce fita za ka yi ne? Ya ce eh inna. Ta ce to zo in fesa maka turare. Ya murmushi ya zo gabanta ya durƙusa, ta ɗauko turare ta fesa masa. Ta ce yauwa, duk da na ji kana ƙamshin turare, ai gara ka ƙara. Ai ƙamshi shi rahama ne, mala'iku rahama kuma suna son ƙamshi. Ya murmushi ya ce haka ne inna, na gode. Ta yi murmushi ta ci gaba da lazumanta. Maganganun inna sun damu Alhaji Abdullahi sosai a ransa, duk da bata fito ta gaya masa ƙarara akan abin da ya faru ba, aƙalla ta nusashe da shi cikin hikima. Alhaji Abdullahi ya jima yana juya maganar inna a cikin ransa, duk da cewar magana ta yi masa mai hikima. Sai dare sannan aka dinga dawowa daga gurin kamun bikin da aka fara. Ya daɗe yana juya maganganun a ransa. Sai dare sannan aka dinga dawowa daga gurin kamun da aka tafi, wanda za su kwana a gidan suka taho nan gidan domin kwana, don a tare motocin suka dinga dawowa. Wajen ƙarfe 11 na dare Mother ta yi wanka ta canza kaya ta nufi sashin mai gidanta da kofin kofi a hannunta. Tunda ta take zuba masa hira tana nuna masa hotunan biki, sai dai ta lura kamar yana tunanin wani abu ne daban. Yallaɓai, ya na ganka wani iri ne haka? Kai da ya kamata a ce kana farin ciki zaka aurar da ɗanka na fari. Kallonta yayi sannan ya ce akwai wani abu da Sadiq yi wa inna ne na rashin kyautatawa? Haushi ne ya kama Mother, wannan takwararriyar tsohuwa an yi jarababiya. A fili ta ce wani abin ta ce ya yi mata? No, bata ce mun komai ba, amma ya kamata a ce na san me yake faruwa a tsakanin iyalaina. A jiya zuciya Mother ta ce ni dai iya sani na ba abin da ya mata, sai dai ka san ba su fiye jituwa ba, amma zan masa magana insha Allah. Ya ce yayi. Yana ɗauke kai ta dalla masa harara. Gaba ɗaya haushin inda take ji ta fice, ta fiye sa ido da shegen shiga sharaba shanu. Aka ci gaba da gudanar da biki cikin bajinta da kuma wadata. Ranar dina inna ta ce ba inda Nana za ta ci, wani irin biki ne ba za a fara shi ba sai dare ya tsala saboda watsewa. Na haka babu inda za ta. Nana har da kuka ta yi tana son zuwa amma inna ta hana ta. Faruk ne ya shigo cikin shadda kofi color, sai sheki take kamar shi ne angon. Ya yi kyau sosai. Faɗin Mother ya nufa amma ya ga Nana a zaune a kusa da inna tana kuka. Ya dawo da baya ce lafiya kuwa Nana? Ana ta shirin tafiya gurin biki amma kina zaune kina kuka? Duk da tana shashshekar kuka amma ta ce inna ce ta cewa ba zan je. Ya kalli inna ya ce inna me yasa ba za ta ba? Inna ta ce ba na son abin da za a yi shi ido na ganin ido ba. Wanne irin biki ne za a tafi wata uwa duniya ba a yi shi cikin sarari ba sai dare? Faruk ya ce haba inna, ai na lokaci ɗaya ne, yanzu kowa sai ya tafi a barta a gida ita kaɗai, ai ba za ta ji daɗi ba. Tashi ki sako kayan ki mu tafi tare. Inna ta ce ki tashi daga nan ki ga yadda zan yi da ki. Faruk ya ɗan maraice ce dan Allah inna ki ƙyale ta. Kin ga kuka take yi ba. Ni ba ni da idon ganin kukan da take yi ai, sai kai ne mai ganin idon kukan ko? Dan Allah inna ki bari ta ji. Ba na jin daɗin yadda yarinyar nan take kuka. Inna ta ce a'a, yau na ga ikon Allah. Ka ƙyale ta ta kukan in ya so ta yi na jini ma. Faruk ya ce wallahi inna ba na son in ga mata suna kuka a gabana. Kin ga nan gidan ba mu da kanwa mace, shi yasa idan na ga yarinya karama mace tana yin kuka sai in dinga jin tausayinta. Dan Allah ki bari ta je ko ta daina kukan nan da take yi. Dan tsira masa idanu ta yi, tana tunanin haka mahaifinsa shi ma yake a shekarun baya. Baya son ya ga mace a damuwa ko kuma tana kuka. Da irin wannan damar Matarsa ta yi amfani sai yadda ta yi da shi. Ta lura Faruk shine mai sanyin hali a cikinsu. Duk da ga irin sunansa, amma ba shi da zafi ko kaɗan. Inna ta ce, "Naji, amma sai dai mu je tare in sa ido sosai a kanta." Faruk ya dariya ce, "Hajiya Inna, a gurin dinner me zaki je ki a can? Bana wasa da yara, ka sani ƙaniyar kazanci." Ya murmushi tare da miƙewa tsaye. Ba a tafi gurin bikin nan ba sai kusan ƙarfe 9 na dare. Faruk ya ɗau Inna da Nana zuwa gurin bikin nan. Inna ta sha mamakin irin tsukewar da 'yan mata da iyayensu suka yi. Babu batun mayafai, dama shi wannan ajiye shi a gefe, kowa sabgar gabansa kawai yake, ana biki irin na 'ya'yan gata. Ga zabga zabgan balagan samari nan suma wanda suka kasance dangin amarya da na ango, suna shiga suna fita. Inna bata ƙara tsinkewa da al'amarin ba sai da aka fara cashewa, ba iyaye ba 'ya'ya. Ta ana ta liƙa kuɗi tamkar ba da wahala aka tara su ba. Matashi 'yar galar nan mai suna Gimbiya Ami ta nishaɗantar da su a gurin da kala-kalar samfur daban-daban na rawa, cike da ƙwarewa da burgewa al'umma. Wanda bai san labarin Amira ba ya hanzarta neman littafin Wuta a Masaka, zai samu cikakken labarinta. Daga bisani DJ Sultan ya sanar da zuwan maman ango da kuma amarya. Zuwansu ba daɗewa sai ga amarya da ango su ma sun hallara. Masha Allah, sun yi kyau matuƙa. Shi ya sanya light blue ɗin shadda, ita kuma ta saka dark blue ɗin lace. Nan fa biki ya fara ɗaukar harami. Wajen ƙarfe 10 saura na dare ga baki ɗaya zaman gurin ya ishi Inna. Gashi bata san inda za ta gano Faruku ba, balle ta ce mai da ita gida. Dan ba dan ya matsa mata ba, babu abin da zai kawo ta wannan gurin da babu abin da ake sai watsewa. Dama ta zo ne saboda Nana, dan ba za ta iya sakinta haka ta zo wannan gurin ita kuma tana gida a zaune ba, hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba. Tana cikin tunani ne ta ji ana wata shewa, ta ɗaga kai ta hango wasu gungun samari da 'yan mata sun shigo suna ta faman iface-iface. Zuba ido ta yi sosai ta hango Sadiq a tsakiyarsu sanye da kofi ɗin shadda irin ta Faruku. Mother da ke tsakiyar fili tana yi wa Usman liƙi ta hango shigowar Sadiq, tsayawa ta tana murmushi yayin da DJ ya shiga koɗa Sadiq ɗin yanayi masa kirari. Da an zari Sadiq ɗin ya ƙaraso inda Mother ke tsaye, ya zura hannu a aljihun rigarsa ya zaro bandir na kuɗi yana liƙa mata. Juyi Mother ta dinga yi, shi ma yana zuba mata kuɗin, ya rungume ta ana yi musu hotuna. Ina kam tagumi tai tana kallon ikon Allah. Can kuma aka sanar da cewa ana neman abokan autan Hajiya Hauwa a kan stage don yi wa abokin su kara na zuwa bikin yayansa. Ai kuwa nan da nan suka cika stage ɗin mazansu da matansu, ba kunyar iyaye ko manyan da ke gurin, suka dinga tiƙa rawa ta fitsara a gurin nan. Taslim ta riƙo hannun Prince tana juyi da shi yana murmushi. Raya ɓace inda ta kalli Nana ta zuba wa stage ɗin idanu tana kallon ikon Allah, wanda ita kanta Nana a ranta abin da su Sadiq ɗin ke yi haushi yake bata a madadin ya burge ta. Gabaki ɗaya bata ga tsari ko dacewar abin ba. Inna ta ce, "Ke don ubanki kin zura musu idanu kina naɗar abin da suke yi ko? Wallahi ko da wasa na ga makamancin wannan a tare da ke sai na shaƙe kikin mutu har lahira. Kin ji na gaya miki." Dan tura baki na ta ce, "Doni na me na yi? Rufe mun baki, tashi mu bar gurin nan." Nana ta ce, "Mu bar nan inna? Idan mun bar nan ɗin to ina za mu je mu da ba mu san hanya ba? Za ki tashi ko sai na make ki?" Nana ta miƙe suka fita daga cikin hall ɗin. Inna na ci gaba da bambami kamar Nana ce tai mata laifin. Ƙofa suka fito suka tsaya. Inna sai jifan Nana da harara take. Nana ta turo baki ta ce, "To ni na dan Allah me laifi na? Sai ka ce ni ce na yi laifin? Ga baki ɗaya laifin wani yana shafar wani ne? Ni kike gaya wa haka?" Inna ta yunƙuro ta nufota cikin fushi da ƙuna rai. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai mu dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.